سيرة المختار نور، كيف لو يدرون سطرا، لو دروا من أنت يوما لاستزادوا منك عطرا. أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى، حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا. سيرة المختار نور، كيف لو يدرون سطرا، لو دروا من أنت يوما لاستزادوا منك عطرا. قطرة منك فيوض تستحق العمر شكرا، يا رسول الله نحري دون نحرك أنت أحرى. أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى، حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akar makalla, in ban manta ba mun dan tafi wannan takaitaccen hutu, kana ta mana bayanin matakin da annabi ya kai har ya zamanto yana ramawa. To amma kafin dai nan, ina ga ya kamata mu dan waiwaya gudunmuwan da mutane suka dan ba da kan abin da ya shafi kira. Muna da tambaya na Alhaji Babangida wanda ya kira ne daga Kano, yake tambaya shin idan aka samu rafkannuwa a nafila ya abin zai kasance?
To, bismillahir rahmanir rahim. Zai dai kyau saboda 'yan baya a yi ƙoƙari da Allah tambayan da za a yi ya zama a cikin maudu'i, ya zama a cikin maudu'in tattaunawar mu, saboda ka ga nan ba filin fatawa ba ne, kuma ba kowace fatawa ne nake amsa ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
So amma dai wannan ɗin tana da fili take, shine nafila kamar farilla ce ta ɓangaren abin da ya shafi yi mata gyara.
Ƙwarai to. Na'am. Eh. Mm.
Saboda duk da cewa nafila ce, to ana son ka yi ta kamar yadda aka koyar da ita.
Mm. Na'am.
Idan ka samu matsala a cikinta to sai ka gyara, sai ka gyara.
Mm.
Saboda haka ana yin sahau a cikin abin da ya shafi nafila ƙwarai kuwa.
Nafila. To.
Kuma mutum zai tashi ya cika raka'a, idan raka'a ce ya bari, idan ya yi ta biyu sai ya yi sallama, sai ya yi raka'a guda biyu.
Mm. Na'am, to sai tambayan shi ta biyu, duk da yake dai ka ƙara tambayi cewa ba maudu'in mu ba ne, abin da ya shafi menene ke cikin Ka'aba, shin akwai wasu abubuwa ne cikin Ka'aba? Yana so ya san.
To lallai kam. Wannan a taƙaice gaskiya, babu shakka Allah subhanahu wa ta'ala ya karrama ni da zama a Saudiya tsawon lokaci, amma gaskiya ban shiga cikin Ka'aba ba.
Na'am, shi kanshi wannan wani karramawa.
So amma abin da mutane suke faɗa a ciki shine wasu suna cewa kawai ginshiƙai ne guda uku a cikin Ka'aba, a tsaye-tsaye haka wanda suke riƙe saman Ka'aba, babu wani abu in ba wannan ba.
Na'am. Mm. Mm.
So amma kuma lokaci bayan lokaci ana wanke Ka'aba.
Mm.
Wasu suna cewa a cikin Ka'aba akwai zaka ga kaman kwalabe na turare oud.
To. Eh.
Wasu sun faɗi haka cewa ana abin nan.
Na'am.
To abin da ban sani ba shine shigar da shi ake wani lokaci, wani lokaci a fitar da wasu ƙyallaye wanda ake wanke cikin Ka'aban da shi duka.
Mm.
Wasu sun ce sun gani akwai.
Mm.
So tayyu shigar da su ake yi, tayyu kuma ana fitar da su.
Mm.
Amma a tarihin Ka'aba a da can akwai abubuwa da yawa a ciki.
Na'am. Kafin musulunci.
Da bayan musulunci da kafin musulunci abubuwan da ake rawaitowa a cikin Ka'aba suna da yawa. Kaga dai kafin musulunci manzon Allah da ya fito Makka sai da ya fitar da gumaka adadin kwanakin shekara.
Na'am, gumaka ne a ciki.
So kaga gumaka kawai a cikin Ka'aba.
Na'am.
So amma daga baya bayan musuluncin an samu wasu sarakuna a duniya wanda suke aiko da kyaututtuka suna badawa a je a sa a cikin Ka'aba.
Mm. Mm.
So gaskiya abin da ban sani ba, wasu daga cikin waɗannan kyaututtukan an bar su suna ciki koko suna an fitar da su, gaskiya ban sani ba.
Na'am. To malam, muna da dai har wayo abin da ya shafi tambaya ne daga cikin wanda suka kira. Muna da Alhaji Umar Mai Basira daga Niger State, yake cewa akan samu wasu a tarawihi sukan yi raka'a biyu, wasu kuma sukan yi hurhudu, in an yi biyu a sallama, wasu kuma in sai an yi huɗu a sallama. Me bayani akan
Kwarai kuwa, duka manzo Allah ya yi. Hadisai ingantattu cikin Bukhari da Muslim sun zo, manzo Allah ya ce salatul laili mathna mathna. Shi kuma a cikin ibadarsa wani lokaci yana yin raka'a biyu ya sallama, wani lokaci sai ya yi huɗu sai ya yi sallama.
Ma'ana ƙofa ne dai mai faɗi ko ta ina za abin ba wai kuntatacce ba ne sai bibbiyu bibbiyu za a yi da sauransu.
Yawwa, mutum zai iya, yawwa, zai iya, ƙwarai kuwa. Yawwa, ba ƙuntatacce ba ne, yawwa, ana iya yin huɗu. Da annabi ya yi huɗu ya sallama, ya ƙara huɗu ya sallama, sai ya shafa'i da wutiri. So kuma akwai lokacin da yake yin shafa'i da wutiri uku a haɗe, ko ya biyu daban ɗaya daban, haka duka lokuta daban-daban ya yi duka biyun. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi Ummu Hani take ba da labarin wata sallan duha da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, ta ce ya yi raka'a huɗu huɗu.
To malam, kafin mu tsallaka dai mu faɗa kan daidai inda za mu tashi ɗin, ina ga ba laifin mu ɗan ƙara amsa ko da kira biyu ne haka mu gani.
To, ba laifi. To masha Allah.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, wa ke tare da mu akan layi? Assalamu alaikum.
Amma wa alaikum salam.
Wa ke tare da mu akan layi?
Alhaji Kabiru Mustapha ne.
To masha Allah, Alhaji Kabiru, daga ina kake kira? Alhaji Kabiru, daga ina kake kira? Ka saurare ni daga wayanka.
Daga karamar hukumar Kabo nake magana da kuma.
To alhamdulillah, kai ƙoƙari ka saurare ni daga wayanka, kar ka saurare ni daga TV.
Daga karamar hukumar Kabo.
Me ya tambaya?
Menene tambayanka, me gudunmuwanka a kan shirin?
Akan wannan shiri malam, ina muku fatan alkhairi.
Na'am. To ina ga yana sauraron mu ne daga TV malam. Ina ga bari mu ɗauki wani kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ta samu matsalar. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Masha Allah, wa ke tare da mu?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, ina sauraron ka, wa ke tare da mu?
Yawwa, su a kana magana da Alhaji Tafida daga Najeriya.
Masha Allah, Alhaji Tafida, da fatan ka sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To menene gudunmuwanka akan shirin namu?
Gudunmawa na.
Na'am.
Gudunmawa na shine salamu alaikum, kana ji na?
Muna sauraron ka, ka ji ni daga wayanka, kakka ji ni daga TV.
Gudunmawa na shine da Allah a fahimtar da mutane, a wayar da su.
Na'am.
Su dinga haƙuri da juna, musamman a wannan wata mai albarka.
Na'am. Na'am, ina sauraron ka, ka ji ni daga wayanka.
Yawwa, a dinga haƙuri da juna musamman a wannan wata mai albarka.
Na'am.
Domin samun falalan wannan wata.
To.
Allah kuma ya ba ku sa'a, Allah ya sa a gama azumi lafiya.
To amin amin.
Allah ya ba mu albarkan watan gaba ɗaya.
To amin amin. Jama'a kada a manta, maudu'in shirin namu shine ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mu'amala da mutanen da suka saba mashi. Muna ɗauko sira da tarihi da rayuwa ta Annabi mu ga ya yayi da irin waɗannan mutanen domin mu ma mu ɗabbaka mu sa shi a rayuwarmu domin mu samu tsira a wannan duniyan tamu da kuma gobe kiyama. Saboda haka wannan shine maudu'in shirin namu. Za a iya kiran mu dai har wa yau a ba mu shawarwari akan abin da ya shafi maudu'in, a kuma ba a yi tambaya akan abin da ya shafi maudu'in da sauran abin da ya shafi gudunmuwa. Malam, ina ga sai mu dan ci gaba ko?
To malam, muna magana akan abin da ya shafi mataki na yin ramuwa.
Na'am.
Wancan ayoyi da na jawo sun yabi muminai kala biyu.
Na'am.
Masu yafiya da kuma masu ramuwa.
Na'am.
Malaman tafsiri sai suke tattauna, to ya aka yi a nan wurin? Aka ce wa idza ma ghadibuhum yaghfirun, suna yafewa.
Yaghfirun. Kuma can yantaqimun.
A can kuma yawwa, walladhina idza asabahumul baghi hum yantasirun, kuma sai su neman makansu ramuwa.
Asabahum al-baghi yantasir. Na'am.
Sai suka ce azzalimi kala biyu ne, wanda zai zalunce kala biyu ne.
To.
Akwai wanda zai zalunce ka zalunta guda ɗaya, kuma watakila ma yayi nadama, watakila bai je ya bayyana mutane cewa ya zalunce ka ba, yayi kaza yayi kaza, baya takama da abin da ya maka, kila bai sani ba.
Na'am. Na'am. Eh. Ƙila ma bai ma sani ba.
So irin waɗannan mutanen su a yafe musu shi yafi.
Eh.
Su ne wa idza ma ghadibuhum yaghfirun.
Yaghfirun.
Shi kuma azzalimi wanda ke yawan maimaita zalunci, mai yawan cutar da kai, to irin waɗannan su kuma ana ramawa ne in kana da iko saboda su daina.
Na'am. Eh. Na'am. To.
So wannan shine halin mutanen Makka. Shi yasa manzo Allah ya ɗauki wannan matakin, tunda sun kore su, sun ƙwace musu dukiya.
Na'am.
Lokacin da Abu Sufyan ya je kasuwanci da dukiyan Qurayshawa daga ƙasan Sham yana dawowa, manzo Allah ya ji labari, kawai sai ya ƙoƙari ya je ya taro wa'innan kayayyakin ya ƙwace su. Wannan shine musabbabin yaƙin Badar.
Badar.
Ba yaƙin Badar, saboda cutarwan yayi yawa, sun cutar da sahabbai da yawa, sun ƙwace musu dukiya, sun musu abubuwa da yawa.
Na'am.
Saboda haka a nan wurin idan aka ce za a rama ba kuskure ba ne.
Na'am.
Shine wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha.
Sayyi'atun mithluha. Na'am.
Yawa, yana da haddi, yana kuma da muhimmanci idan mutum ya samu dama ya rama.
To malam, ɗan duba abun akan mu haka misali.
Haka yawa, a kanmu kamar mutum wanda yake yawan zaluntanka, babu laifi wata ranka maka shi a kotu.
Na'am.
Yayi kayi yayi so ɗaya ya ki bari, kayi abin nan, ka mai magana da sauransu.
Na'am.
Mumini da mumini suna shiga kotu, sai a kai kotu saboda a kwatan maka haƙƙinka.
To akwai abubuwa da yawa malam wanda suke da alaƙa da hukuma misali.
Misali. Eh.
An kashe maka ko kuma an maka fashi misali.
Eh.
Allah ya taimake ka ka kama wanda yake sannan ko ma fashi.
Eh.
Shin za ka ɗauki mataki da hannunka ne ko?
To a nan wurin kuma wata matsala ce daban wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayaninta.
Na'am.
Shine laifuka ko kuma matakai na ɗaukan ramuwa kala-kala ne.
Eh.
Akwai wanda mutum ke ɗauka da hannunsa, akwai wanda shugaba ke ɗauka, hukunci ke ɗauka.
Na'am. Na'am. To. Na'am.
Saboda ba komai ba ne za a bari ga mutane sakaka.
Na'am.
Idan ya zama na cewa matsala ce irin ta fashi ko an maka kisa ko wani abu makamancin haka, to a nan shugaba musulmi wanda ake ce ma alhakim shine ke da haƙƙin ya aiwatar da irin waɗannan hukunce-hukunce.
Na'am. Eh.
Haka abin da ya shafi haddi, duka wannan ɗaiɗaikun mutane ba su da wannan dama, addini bai ba su ba. Amma in dai abu ne wanda za ka iya tsakaninka da shi, misali ka karɓa in ya zalunce ka, ka ce a biya ka kuma a biya ka, ko kuma ka je kotu a karɓa maka haƙƙinka, wannan babu laifi.
Eh.
Amma akwai abubuwan da shugaba na gaba ɗaya shi kaɗai ne yake iya ɗaukan wannan hukuncin, kamar na kisa da sauransu.
Eh. To shi abin da ya shafi kariya.
Yawwa.
Misali an zo mutum ya yi yunƙurin zai kashe ka.
Eh.
Shi ma nan za ka jira abin nan misali.
A nan kuma ai babu lokacin jira.
Yauwa, to kaga.
Yau ba mamaki kamar yanzu yana faruwa sosai ƙwarai da gaske a gida.
Eh.
An zo fashi ko an turo wani ya kashe ka.
Fashi ya kashe. Na'am.
To a nan wurin shi ma addinin musulunci bai bar mu ba, bai bar komi komi, an yi bayanin sa.
Na'am. Na'am.
Manzo Allah ya ce man qutila duna nafsihi fa huwa shahid.
Na'am.
Idan wani ya zo zai kashe ka, ƙoƙari za ka kare kanka.
Na'am.
Idan a ƙoƙarin kare kanka ka kashe shi, wannan ba kai laifi ba.
Hazza. Na'am. Ba kai laifi ba.
Yawwa, ba kai laifi ba. A irin waɗannan yanayin ko mutum ya zo zai ƙwace maka dukiya, kai ƙoƙarin ƙwace dukiyanka ya kashe ka, kayi shahada.
Na'am. Na'am.
In ka kashe shi ma ba kai laifi ba, saboda a kuskure ne ko kuma wani abu makamancin haka wanda yake kama da kare kai. So amma dai haka kurin ka ɗauki hukunci bayan an yi maka laifi, ka zo ka ce bar karama, kuma ramuwa irin na kisa da sauransu, wannan addini bai yarda da shi ba, ba haka ake ba.
Na'am. Eh.
Hukunci shi ke bayyana abin da za a yi. So wannan kenan. So manzon Allah ya ɗauki wannan yanayin, ya ɗauki wannan matakin.
Na'am.
Kuma kaga nan ta ɓangaren dukiya kenan. Haka ta ɓangaren abin da ya shafi kisa, sun sha yin alkawari da kowa ya kiyaye ma kowa nashi. Kar ka kashe mun in kashe maka.
Na'am.
Idan naku ya kashe mun, idan naku ya kashe mun na samu iko a kan shi, to ni ma zan kashe shi.
Na'am.
Duka wannan ya faru a cikin sirar manzon Allah. Kai daidai da zambo, abin da ake yi a waƙa, mawaƙi ya zo ya zagi manzon Allah ko ya zambaci manzon Allah, manzon Allah yana sa a yi ramuwa.
Na'am. Na'am. Ya zambace. Ai ramuwa.
Akwai hadisi a cikin Sahih Muslim, wata rana Aisha take ba da labari, ta ce akwai wani cin mutunci da Qurayshawa suka yi ma manzon Allah.
Na'am.
Manzon Allah ya aika aka kira mai Ka'ab ibn Malik, ya ce uhjuhum. Ka'ab yayi waƙa, waƙan dai bata gamsar da manzon Allah ba. Ya kira Abdullahi bin Rawaha, shi ma bai ba.
Eh. Na'am.
Aka kira Hassan ibn Thabit. Hassan ibn Thabit yana zuwa yake cewa manzon Allah, la asullannaka kama tusallu sha'ratu min al-ajin, sai na tsefe ka, sai na tsame ka daga cikin su, na yi kace-kace da su.
Allahu
Duk da cewa zuri'a manzon Allah ne, ya ce zan tsame ka, ba zan taba taba zuriyanka ba, amma sauran abin da ke kewaye na Quraisha zan yi kace-kace da su.
Na'am. Ma'ana ƙwararre ne shi.
Ƙwararre ne. A lokacin yake faɗan kasidan shi wanda take mashhura, yake cewa hajauta Muhammadan fa ajabtu anhu wa inda Allahi fi dhaka aljaza'u atahjuhu wa lasta lahu bi kuf'in fa sharrukuma li khairukum alfida'u wa man yahju Rasulallahi minkum wa yanfa'uhu wa yansuruhu sawa'u, har zuwa ƙarshe yake cewa lisani sarimul la aiba fihi wa bahri la tukaddiruhu dila'u, hadda waƙoƙin Sahih Muslim, Imam Muslim ya
To malam. To malam, zaka ɗan mana ishara kan ma'anonin, amma dai kada masu kallo su fushi da mu dangane da kira-kira, ga kira nan da yawa suna ta shigowa.
Masha Allah.
Ina ga ya kamata mu dan amsa ko malam?
Eh, lallai.
Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ina ga layin nashi ya tsinki. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wa muke tare da shi akan layi?
Kuna tare da Amina daga Abuja.
Masha Allah, Hajiya Amina, da fatan kin sha ruwa lafiya.
Lafiya kalau malam, muna karuwa da wannan maudu'in da kuke, Allah ya taimake ku.
To alhamdulillah, mun ji daɗi da ƙaruwan da kuke.
Allah ya taimake ku, Allah ya ɗaukaka Wisal Hausa.
To amin amin, mun gode sosai da wannan gudunmuwa naki, Hajiya Amina. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa ke tare da mu akan layi? Ka saurare ni daga wayanka. To ina ga layin nashi ya tsinke shi ma. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Da alama shi ma nashi layin akwai matsala malam. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Wa muke tare da shi akan layi?
Ummu Adam ce daga Jos.
To alhamdulillah, Ummu Adam, da fatan kin sha ruwa lafiya.
Lafiya kalau.
Me ke tafe da ke a game da shirin namu? Me kike tafe da shi? Menene gudunmuwanki akan shirin? To da alama layin nata ma ya tsinki ne malam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, wa muke tare da shi akan layi?
Sufyan Hassan daga Kano, Najeriya.
To masha Allah, Alhaji Sufyan, da fatan ka sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah.
Me kake tafe da shi a dangane da shirin namu?
A tambaya ta shine, akwai waɗansu da suke cewa akwai lokacin da za a rushe Ka'aba.
To tambaya ne kake yi?
Na'am.
Tambaya kake, na'am.
Tambaya nake, ne da gaskiyar magana malam?
To insha Allah idan akwai lokaci a shirin namu za mu amsa maka wannan, duk da bai daga cikin abin da muke tattaunawa.
To malam, Allah ya saka da alheri.
To amin amin. Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu.
Wa muke tare da shi akan layi?
Kana da Malam Shamsu daga Kano.
To masha Allah, man Shamsu, da fatan ka sha ruwa lafiya.
Lafiya kalau malam, ina tambaya
To menene tambayanka?
Tambaya farko, ka ganar sallar tarawih, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi raka'a huɗu yayi sallama, ya sake yin huɗu yayi sallama.
Na'am.
To takwas ne ake yi ko kuma 10? Sai tambaya ta biyu.
To.
Tambaya biyu kuma ita ce.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƴaƴansa nawa ya haifa a Makka, nawa kuma ya haifa a Madina? Shine tambaya ta.
To insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
To mun gode da wannan gudunmuwa naka.
Ina ga mu ƙara mu ci gaba ne ko mu ɗan dakata daga nan? Ina ga malam mu ɗan tsaya a nan ka ɗan ƙara ɗora mana don ka ɗauko wani gaba ne mai muhimmanci sosai. Kana bayani kan ramuwa ne har wa yau dai.
Yawwa, eh.
Ka zo maganan Hassan
Yawwa, Hassan yana daga cikin mutane wanda ke rama manzon Allah, kuma annabi ke mai umarni. Kuma shi yake mai addu'a, yana cewa abin nan uhjuhum wa ruhul qudus ma'ak. Yake cewa ka zambace su ko kuma ka rama min abin da suke faɗa, mala'ika Jibril yana tare da kai. Saboda haka wurare daban-daban haka bayan shekara ta 9 haka shi ma manzon Allah ya dawo yaƙi. Akwai wani kafiri da ake ce mai Ibnu Zubi'ira at-Tamimi, shi ma haka ya zo yana waƙa, yana alfahari, yana cewa nahnul kiramu fala hayyun yu'adiluna minna al-muluku wa minna tunsabu al-biya'u faman yufakhiruna fi dhaka na'rifuhu fayarji'u al-qawmu wal akhbaru tustama'u inna abaina falan ya'bana lana ahadun inna kadhalika inda al-fakhri nartafi'u. Yana alfahari, yana cewa mu ne masu hanawa, mu ne masu sawa a yi, mu ne in muka ɗaukaka kowa yana ƙasa da mu. Manzo Allah ya kira Hassan. Hassan ana kiran shi tun daga ƙofar gida kawai ya fara mai raddi da kirin kafiyansa da irin waƙa da wazaninta. Yake ce masa inna dhawa'iba min fihrin wa ikhwatihim qad bayyanu sunanan lin-nas tuttaba'u yarda biha kullu man kana sariratuhu taqwal ilahi wa bil amri alladhi istana'u qaumun idha harabu darru aduwwahum aw hawalu an-naf'a fi ashya'ihim nafa'u sajiyatun tilka fihim laysa muhdathatin inna al-khala'ika fa'lam sharruha al-bid'u.
To malam, wannan dogon larabci ne, ma'ana dai kana takaita mana cewa an samu wani salo na adawa da waƙa da sauransu.
yawwa na maida
Shi ma wannan annabi bai bari ba sai da aka ɗauki
sai da aka maida martani.
Ma'ana mataki ne na maida martani, ramuwa idan aka yi.
mataki ne Idan mutum ya saba maka babu laifi mutum ya haka. Shi sharaɗin shi guda ɗaya ne, shine idan mutum ya maka to fa'aqibu bi mithli ma uqibtum, kakka wuce haddi.
To a nan
To ana rikicin yake, idan mutum ya maka abu kana so ka rama, to kai irin wanda ya maka, daidai wanda ya maka, kakka wuce. To kaji inda rikicin yawwa da gaba da sauransu, irin wurin za a cire misali.
In a ciwo ne mu ce a gaba da lafiyan gaban da misali.
So kaga matsalan irin wannan shine yanda za a yi mutum ya kai labari ya iya mai da daidai da daidai.
Daidai ɗin.
Shi yasa bayan Allah ya ce fa'aqibu bi mithli ma uqibtum fi wala in sabartum law khairul lisabirin, saboda yana da wahala. Shi yasa amma akwai wurare kamar yanzu misali an zambace ka, kai ma ka zambaci mutum da irin yanayin yanda ya zambace ka. Ko kamar yanda Yahudawa, duk da tun ɗazu muna magana kan Qurayshawa ne, Yahudawa ka kurin sai su zo su wuce ta majalisar manzon Allah sai su ce assalamu alaik, sai mutane su ɗauka kamar assalamu alaika cutarwa ne, zagi ne, suna fatan mutuwa da bala'i akan manzon Allah.
Shi ma cutarwa ne.
A maimakon assalamu alaik sai su ce assalamu alaik. So kaga wannan abin nan manzon Allah sai ya ce wa alaikum, ya mai da martani kuma da irin wanda suka yi wa alaikum, abin da kuka ce irin shi akan ku.
Ya mai da abin
So kaga wannan daidai da daidai ne. Shi yasa a lokacin Aisha sai hankalinta ya tashi, tana tsinannu kaza kaza, tana ta ƙoƙarin ta ce musu mutunci zage. Sai manzon Allah ya ce mahlan ya Aisha, alaiki fi rifqi inna Allah yuhibbu rifqa fil amri kullihi. Allah yana son bi a hankali ko da akan kowane irin al'amari, ko da wurin raddi ne, ko da wurin mai da martani ne, ka mai da a hankali kuma daidai yanda aka yi maka. So kaga kamar manzon Allah ya ba mu misali na yanda mutum zai iya mai da martani ba tare da yayi guluwi ba ko ya wuce haddi ko ya wuce gona da iri.
To malam, a wannan abin da ya shafi Qurayshawa kenan.
Qurayshawa To gashi muna da Yahudawa da sauransu.
Akwai muna da Yahudawa, Nasara da sauransu, kuma lokacin namu ko kaɗan ne.
To wallahi a gurguje malam, Yahudawa sun yi laifuka da yawa. Al'adansu suna kashe annabawa. Daga cikin abin da Allah ya bamu labari, wa yaqtuluna nabiyyin wa yaqtuluna al-anbiya bi ghairi haqq. Saboda haka daga cikin manya-manyan abubuwan da suka so sai manzon Allah sun yi ƙoƙarin kashe shi. Da suka zo wata rana kawai manzon Allah ya je wurinsa akan fa ai tattauna akan wani diyya na wani mutum wanda ya kisa ba tare da izini ba. Yahudawa suka yi shawara suka ce mu je ta sama manzon Allah mu turo mai dutse da ƙasa da sauransu ya danne shi ya mutu. Allah subhanahu wataala ya faɗa manzon Allah, A lokacin Yahudawan Bani Nadir, Annabi yana dawowa da aya ta sauka: ya ayyuhal ladina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum idh hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum fakaffa aydiyahum ankum wattaqullah wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Bayani akan shirin da Yahudawa suka yi a lokacin, sai manzon Allah ya umarce su su tashi su bar Madina saboda sun karya doka na zaman lafiya.
Ma'ana matakin kora.
Da asali Yawwa, matakin kora, ka kori mutum daga wuri.
To shi a matakin yake kawai, ma'ana ni na shiga garin mutane yanzu, ni kaɗai ne ko mu 'yan kaɗan ne suna garin, sai in ce zan kore su misali?
To ai dama asalin shi wannan sai in kayi ƙarfi, sai kana da ƙarfi ka gina daula. Manzon Allah ya gina daula a cikin garin Madina, kuma ya musu wani ba so ɗaya ba. Sun yi laifuffuka da yawa, kullum Yahudawa cikin laifi suke, amma babban laifinsu shine ƙoƙarin kashe Annabi. So a lokacin kawai sai aka ba su red card, aka ce su bar garin Madina. So ana irin wannan ko da a cikin gida ne, ana haya mutum 10 a cikin gida, wani mutum kullum fitina, kullum fitina, kullum fitina, an rasa inda za a yi da shi. An yi mai nasiha, an yi mai nasiha, sai a ce to wane, gaskiya zaman ka ba zai yi kyau a gidan nan ba, tunda dai kowa da kai yake faɗa, wane tashi ka bar gidan nan. Kaga yayi kama da ijla Banin Nadir kenan, ka kori mutum. Haka manzo Allah ya kore su, har sura kacokan ta sauka, Suratul Hashr, tana ba mu labarin yadda aka yi fatali da Yahudawa, aka kore su daga cikin garin Madina. So wannan ma nau'i ne na martani da kuma mu'amalan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ma Yahudawa. Shi ma misalai da yawa.
To malam, har dai Abinda mu dan alakanta abin da rayuwar namu, wani mataki ne za a kai gare ka na cutarwa ko na abin nan har ya zamanto ka ɗauki matakin ko abin nan kora?
Na'am. Yawwa, shine na faɗa maka akwai haƙuri, ai mun faɗe shi, akwai nasiha. Ka zaunar da mutum kai mai nasiha, ka faɗa mai abin da yake ba daidai bane. Misali akwai warning, yau yayi ka ɗaga mai kafa, gobe yayi, har sai ka tara sai ka ce wani, ina ganin zaman ba zai yi kyau ba, saboda ka bar wurin.
Kenan kuma ya kamata ya zamanto koran ta zamanto za a gina ta akan maslaha.
Yawwa, akan maslaha, saboda a zauna lafiya.
Dan idan ka Ka bar shi ba a kore shi ba, za a samu barnan da za a zo daga baya ana nadama.
Barnan da Ƙwarai kuwa, yanzu misali Yawwa, ai yana daga cikin ma dalilan da malaman tafsiri suke kawowa daga cikin ayoyi wanda suke cewa innama jaza'ul ladina yuharibuna Allah da sauransu, suka ce idan mutum fasadin shi Ya auyin min al-ard, idan laifin mutum yayi yawa, kullum ana ta abin nan, to sai a kai shi cikin mene?
Ma'ana ba haka kawai kai tsaye ake yi. Aw yunfaw min al-ard ne.
Sai a kai shi cikin sijin. Misali ai yanzu muna da kurkuku. To yana da dalili a Qur'ani, yana da dalili a rayuwar manzon Allah da sauransu, a nisantar da mutum da mutane saboda sharrin shi ya ƙi karewa, Saboda cutarwar shi ya ƙi karewa.
cutarwan shi da sauransu.
An yi mai nasiha, an ɗauki duk matakan da ya kamata na horo, yanzu sai a je a ɓoye shi, a killace shi, ba fita, ba za a yi mai komai ba, kawai a ajiye yake. Wannan ya ishe shi azaba. Annabi Yusuf an sa shi a cikin kurkuku da sauransu. Tsohon al'amari ne kuma yana da dalilai a cikin addinin Musulunci.
To malam, har wa yau kada masu irin ɗabi'an kora, zaka ga misali ma'aikata ne ko kamfani ko wani abu haka, kada su ji cewa ai Annabi ma yana kora misali ko abin nan, su ji sun samu makami.
Makami, ƙwarai kuwa.
So da yawa zaka ga mutum bai yi laifi ba, ana zaune lafiya lau, ba a tabbatar da laifin shi ba.
Ko ba a tabbatar da laifin shi ba. Wataƙila gulma ne ake kawowa ko labarai da sauransu.
Da sauransu. Sai a ce an kore shi.
Kaga a can ai na faɗa na ce Allah ne ya ma Annabi wahayi, ko ba haka ba? So kaga kenan a cikin mutane yanzu ba wanda ake ma wahayi. Dole ne sai kun ɗauki matakai. Matakin farko shine abubuwan da ake faɗa akan mutum ɗin hakan ne.
Tabbatar.
Ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun bina fatabayyanu ko fatathabbatu, ku bibiyi kadin labari, a tabbatar wannan yayi laifin.
Tabbatar.
Daga nan wurin a bashi abin nan, ayi sulhu, wa in ta'ifatan minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Haka a ɗauki matakai daban-daban daban-daban har kafin lokacin da za a ce to wane ka bar wannan wuri.
Malam, har wa yau abin a wannan maudu'i ko wannan gaban tana da alaƙa mai girma sosai da Al'ummarmu.
Na'am. Gaban da rayuwarmu.
Kakan ga so da dama uba yana ɗaukan matakin koran ɗa ko uwa ta kori ɗa, la'alla ba maslaha ko abin nan, menene ya kamata a lokaci?
ɗa So wannan shi kuma gaskiya Kusan mutum zaka iya cewa bai da uzuri, ma'ana matakin da za a kai a kori ɗa ba ƙaramin mataki ba ne. Ba ƙaramin mataki ba ne, kuma galibi iyaye suna tsallake waɗannan matakan sai abubuwan su zo su yi muni ƙwarai da gaske.
Na'am, daga baya.
Yawwa, kamar yadda ake cewa ba a karya reshe yana bayan ya girma, ko ba a lankwasa shi bayan ya girma, in ka matsa sai ya karye. Saboda haka yaro za ka yi ta bin matakai ne tun yana ƙarami. Matakan tarbiyya suna nan da yawa, wanda yanzu inda za mu ɗauko rayuwar manzon Allah mu ce za mu kalli manzon Allah a tarbiyya, tarbiyya yadda yake gudanar da ɗa da yaro, wanda ina sa ran akwai wannan maudu'in a gaba. So wannan Ba ƙaramin faɗi yake da shi ba, wanda matakai ne masu tsawo sosai, wanda a ciki ma ban tsammanin akwai kora.
To malam,
Mahaifi ya kori ɗan shi, ban san wannan ba gaskiya.
Bai kamata ba.
A ina babu, ai sai dai kawai ƙarshe idan ya zama matsala ga al'umma gaba ɗaya, to wataƙila ko 'yan sanda ko hukuma ko wani abu yawa za ta iya ɗaukan mataki akan amma kai ka ce na kore ka daga gidana, to kaman ka ce ya je ya ci gaba da fitinan mutane kenan.
A ɗauki matakin gyara ne. Hukuma kila za ta Amma kai mutum ka kore shi. To Allah ka tsare mu.
Dan dai ka kore shi daga gidan shi, ai baka kore shi a cikin rayuwanka ba. Yana nan.
Malam, wannan abin da ya shafi kora kenan. Ina ga la'alla masu kallo suna da gudunmuwan da za su ba mu dangane da wannan bizzat ko kuma wata gaba da muka tattauna a cikin shirin namu.
Wannan gaba.
Don haka ina ga ya kamata mu duba ko mu ɗauki kira mu ji ko akwai gudunmuwa.
To ba laifi.
Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, da alama layin shi ya tsinke malam. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Masha Allah, waye muke tare da shi?
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa muke tare da shi?
Sunana Umar Idris daga
Umar Injiniya, masha Allah, barka da wannan lokaci. Me gudunmuwanka dangane da shirin namu? Kana kira daga ina ne, Alhaji Umar?
Ina kira daga ƙaramar hukumar ta jihar Kano.
To, menene gudunmuwanka dangane da shirin namu?
A gudunmawa ta da farko ina muku fatan alheri akan wannan shiri da kuke, domin yana da matuƙar alfanu, kuma ina yi mana addu'a.
Na'am, to mun gode.
Kamar yadda yake ƙoƙarin wannan gabatar da wannan shirye-shirye, Allah ya saka da alkhairi.
To alhamdulillah.
A gudunmawa ta a wannan shiri kusan akan tarbiyya da ake magana ta yaro. Ina ganin ya bai kamata iyaye su dinga ɗaukar irin wannan mataki kai tsaye na cewa yaro daga ya taso ko ya yi wani laifi a unguwa ko a yana ce ba ko an kore shi ko an sallame shi daga gida ba. Domin hakan yana da matuƙar haɗari ga rayuwar al'umma, yana da matuƙar haɗari ga society gaba ɗaya.
To Allah ka tsare mu.
Kusan kamar yadda ma da ya faɗa, idan ka ce ka kori ɗa daga gida, ai baka kore shi daga unguwar ba, baka kore shi daga jihar ba, ka kore shi daga jikinka ba kai ma.
Kwarai da gaske to.
Saboda haka malam ja hankali ƙwarai da gaske ga iyaye, domin wannan ba solution ba ne ba. Ya kamata a kula da tarbiyya, a ba su tarbiyya ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah mun
Sannan ƙoƙari da malam yake kusan na kai alhazai kusan wa'azin ziyara da gidan tarihi a Madina, Allah ya saka da alkhairi.
To amin mal.
Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya tabbatar da malam akan wannan shi tsari. Allah ya taimaki sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan ina da addu'a ga yan uwa musulmi da su taimaka wa Janar Muhammadu Buhari da addu'a.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
To mun gode da wannan gagarumar gudunmuwa da ka ba da dangane da wannan maudu'i namu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wa muke tare da shi akan layi?
Yawa, Abdullahi Jibril daga Jos.
To masha Allah, Abdullahi Jibril, barka da shan ruwa, barka da warhaka.
Alaikum salam.
Ina jin ka, ka saurare ni daga wayanka. Da alaman layin shi ya tsinke malam. Mu ƙara ɗaukan wani muji. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa ke tare da mu akan layi?
Hello, Sadu Muhammad.
Salis Muhammad, barka da warhaka.
An sha ruwa lafiya, ina wa malam fatan alkhairi.
To mun gode da fatan alkhairi.
Allah mai da malam gida lafiya.
To amin. Menene gudunmuwanka? To ina ga malam mu ƙara ke ɗaukan ɗaya haka.
To bismillah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ka saurare ni daga wayanka. To malam, ina ga ba laifi mu ɗan ci gaba. Akwai dai abin da ya shafi ɗan tambayoyi da kiran ɗazu da muka buɗe. Wannan yake cewa Sufiyan ne daga Kano. Yake cewa shin da gaske ne za a rushe Ka'aba?
Dan waiwaye ne dai, yana dan wajen maudu'in mu, amma ma dan iya
To a dunkule, ban san yanayin yanda ya ji labarin ba, amma tabbas za a rusa Ka'aba.
A taƙaice, yawa.
Saboda ya zo a bakin da baya ƙarya, bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
So da yawa zaka ga akan samu jita-jita.
Yawwa.
Misali,
A'a, magana ita wannan ba jita-jita bane, tana cikin Sahih Bukhari da Muslim.
A wai a zamanin nan kaji an ce Sudais ya rasu misali,
Yawwa, Ba a wannan Gaskiya ne ƙwarai, ba a wannan zamanin bane, yana daga cikin ashratu sa'a, ma'ana alamomi kafin tashin alkiyama. Za a yi zamanin da wani mutumi zai zo, manzon Allah har siffanta shi yayi, ya ce yana da wata irin dunduniya, mutum ne mai abin nan, ya ce ya qla'uha hajaran hajaran, zai rinka sauke Ka'aba bulo bulo, yana filla filla da Ka'aba, sai ya rushe ta gaba ɗaya. So amma wani lokaci ne, Allahu alam, amma dai tabbas tunda manzon Allah ya faɗa, zai faru.
Akwai maganan dai za a rushe ta a ƙarshen duniya kenan.
Yawwa, akwai ƙwarai kuwa, A ƙarshen duniya.
To a wannan kuma Malam Shamsu shi ma dai har wayo daga Kano, Kanawa sun cire tuta yau malam sosai.
Masha Allah.
Yake tambayan, kayi bayanin tarawihi, duk da ke da shi ma bai cikin maudu'in mu, akan yi huɗu huɗu. To idan aka ce an yi huɗu huɗu, yana tambaya ne adadin raka'o'in zai zamo ya adadin raka'o'in tarawihi zai zamo?
To adadin raka'o'in tarawihi, adadin su iya ƙarfin mutum ne. Haddin su shine fitowan alfijir.
Ma'ana lokaci.
Yawwa, haka manzon Allah.
Lokaci ne zai iyakance maka adadin da kake so.
Lokaci ne zai iyakance Yawwa, mutum zai iya sallah tun daga farkon dare ta yi raka'a 8, 10, 12, 16, misali 20, duk abin da ya samu, matuƙar alfijir bai fito ba, wannan in yayi bai yi laifi ba, saboda ayoyin Alkur'ani sun zo da magana akan nafila a sake, ba su kayyade ba.
20, 30.
Aqimis salata liduluki shams, da irin wa kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, da kuma salatul layli mathna mathna mathna. Haka sahabban manzon Allah suka fahimta, kuma haka da yawa daga cikin tabi'ai har bayan manzon Allah, su Ubayyu, sun kasance suna jan salloli da har zuwa yanzu ma a Makka da Madina zaka samu ana yin kimanin raka 20 tukunna a shafa'i da wutiri a ƙarshe.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka babu laifi mutum in yi 8, amma dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama galibin abin da ya kasance yana yi, yana yin uku wani lokaci kamar da ya zo a hadisi, wani lokaci ya 7, wani lokaci ya 9 tare da wutiri nike magana, wani lokaci ya 11 tare da wutiri, wani lokaci ya 13. Wannan shine galibin abin da yake a cikin rayuwar manzon Allah.
Ma'ana a aikace kenan.
Yawa, aikace.
Amma abin da ya shafi dalilai, Qur'ani da hadisai sun saki abin ba adadi.
sun tabbatar da abin, yawa, duk abin da mutum zai iya yi,
To malam, a dan waiwaye haka da dan daɗa yin matashiya a dangane na sallah Allah, kila tambayan da yayi yana da alaka da so da yawa za ga ana tsanantawa sosai dangane da Adadin raka'o'in tarawihi, musamman a azumin A lokacin azumi.
kan magana raka'a 11. A Najeriya, ƙwarai.
Ina tsammanin dalilin da yasa yayi tambayan kenan.
Wannan haka ne ƙwarai kuwa, saboda matsala ce da mutane suke tattaunawa ƙwarai da gaske akan ta.
Ma'ana Me matsantawa da ake yi.
Kuma malamai suna da Yawa, malamai suna da maganganu biyu, manyan malamai. Akwai wanda suke cewa ka a kara akan 11, akwai wanda suke ganin babu laifi saboda babu wani dalili da ya takaita. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi umarni, idan manzon Allah yayi umarni ya ce ai abu, sai kuma a aikace ya zo ya yi ƙasa da shi, to wannan maganan da ya yi na umarni yana na a matsayin umarnin shi. Matukar kana da iko za ka iya ƙarawa, tunda shi ya ce idza khashita al-fajr fa salli raka'atan tutir laka ma qad salla. Idan kana cikin sallan dare sai ka ji tsoron alfijir, to a nan wurin za ka iya tsayawa sai kai wutiri raka ɗaya. To kaga wannan shi ke nuna cewa haddin sallan dare shine lokaci, ba adadin raka'a ba. Lokaci shine haddin sallan dare, yawa, shine kuma fitowar alfijir.
To ina ga malam, sai abin nan, abin da ya shafi Umar, shi ma daga Kano, ya daɗa ƙara ba mu gudunmuwa dangane da abin da ya shafi tarbiyyar nan da muke ta magana. Ina ga za mu iya ci gaba. Mu ɗora inda muka tsaya.
Yawa, to muna magana akan matakan manzon Allah da yake ɗauka na ƙoƙarin yawa, kora da sauransu.
Lokaci yana kora da sauransu.
A cikin matakai har wa yau akwai matakin sulhu da tattaunawa. Matakin sulhu, ka zauna da kai da maƙiyinka, ku tattauna wai menene halli, menene mafita. Manzon Allah ya yi sulhu Hudaybiya, wanda wasu daga cikin sahabbai suke cewa so da yawa idan aka ce fatahi, ma'ana inna fatahna laka fathan mubina, ayan ta sauka ne bayan fathu Makka. Suke cewa bayan ta sauka ne bayan sulhul Hudaybiya kafin Fathu Makka. Wasu sahabbai suke cewa Ya Allah zai ce inna fatahna laka fatahan mubina, gashi har yanzu ba mu buɗe maka ba.
Mm.
Ya ce sai da aka zo daga baya sai muka gane sulhul hudaybiya shine asalin fatahi. Ma'ana wannan tsayawan da aka yi aka tattauna tsakanin manzon Allah da Qurayshawa, wannan ba ƙaramin muhimmanci yake da shi ba a shekara na shida. Duk lokacin da kake da matsala da wani wanda yake kuna da matsala ta fahimta ko ya maka ba daidai ba, ku yi ƙoƙari ku zauna.
Mm. A fahimci juna, a san wani mataki za a ɗauka.
Yawwa, ku fahimci juna musamman kuma yawwa idan muka bibi tattaunawa da manzon Allah ya yi, zaka ɗauki, zaka fahimci kuma wasu asalib, wasu hanyoyi wanda suke manzon Allah ya bi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mutane kala kala ne. Akwai wanda yake ba a sulhu da shi saboda mutum ne wanda yake bai iya magana ba misali, ko yana da zafin zuciya da sauransu.
Na'am.
In an zauna faɗan za a yi irin wannan, gushe musu ake.
Mm.
Za mu gani a cikin sulhul hudaybiya mutum wajen guda huɗu manzon Allah ya magana da su.
A sulhu.
Akwai Urwatu ibnu Mas'ud, akwai
Sahal, Suhail.
Mikriz, wani sahabi da ake cewa Mikriz, akwai wani mutumi wanda suka ce rajulun min bani Kinana, daga nan sai Suhail ibn Amr.
Na'am. To. Na'am.
Waɗannan mutane guda biyu huɗu dukkan manzon Allah ya musu mu'amala gwargwadon halittansu, gwargwadon yanayinsu.
Gwargwadon ɗabi'ansu da halinsu.
Urwatu bin Mas'ud mutum ne mai mutunci, mutum ne wanda yake ya san mutuncin mutane. Da manzon Allah ya zo yana fira da shi, yana tattauna da shi, a ƙarshe har riƙe gemun manzon Allah yake yi, yana roƙon manzon Allah.
Mm.
Har ya koma wurin mutane sai ce kai, wannan mutumin fa ba ya zo ba ne da mummuna abu na umara ya zo yi, ku ba shi dama ya wuce.
Mm. Mm.
Saboda Urwatu bin Mas'ud mutum ne mai hankali, sai manzon Allah ya ba shi daman ya ji ta bakin shi ya tattauna da shi.
Na'am.
An gane ko? Wanda da ƙarshe hakan ya yi sanadiyan ya shiga musulunci.
Mm.
Haka mutum na biyu Mikriz, shi kuma kamar yadda manzon Allah ya ce bayan Urwatu ya tafi sai Mikriz ya taso ya ce bari in je wurin shi.
Mm.
Manzon Allah yana ganin sai ya ce hadha rajulun fajir, wannan mutum ne fajiri, ba buƙatar in tattauna da shi.
Ta.
Ya zo yana ta manzon Allah magana, manzon Allah ya banza da shi.
Bai tattauna da shi ba.
Yawwa, bai tattauna da shi ba. Kaga nau'i na mutane na biyu, ba kowa ake sulhu da shi ba.
Mm.
Daga nan sai wani mutumi min bani Kinana, shi kuma mutumin da ya taso manzon Allah yana hango shi sai ya ce wannan mutumin ya fito daga wata al'umma ne suna girmama raƙumi, suna girmama raƙumi, saboda haka ku bi shi da raƙuma ku ta yin labbaik Allahumma labbaik kuna talbiya.
To. Eh. Allahu akbar.
Yana ganin muminai akan raƙuma sai ya koma ya ce ma Quraysh, ya ce wannan mutumin kirki me yasa za a hana wannan mutane da sauransu.
Eh. Eh, tun daga raƙumi.
Ka gane siyasan mutane da yanayinsu, ka siyasanci mutum da yanayin shi.
Na'am. Kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam. Eh.
Mahimmancin sulhu kenan.
Mm.
Wannan tun da shi abin da wani mutumin a cikin rayuwar misali zaka samu mayan kuɗi ne, shi duk abin da zaka kawo mai yawa in dai ba kuɗi ka shi ba zai numfasa ba.
Na. Eh. Aka ɗan bashi to shi.
Ka gane ko? Wani kuma yana nan shi mutuntawa yake so, in dai za a mutunta shi to za a yi sulhu da shi.
Eh. Na.
Sai mutum na uku shine Suhail, shi kuma mutumin kirki ne, mutum ne wanda yake yana da ƙwaƙwalwa sosai.
Mm. Na'am. Mm.
Ana turo shi sai manzon Allah ya ce tunda aka turo Suhailu to ana neman sulhu.
Mm. Akwai sauƙi a cikin al'amari.
Yawwa, yawa sahula lakum amran, ya ce Qurayshawa sun nemi sulhu akan wannan Suhail, akan shi ne aka yi sulhu har aka yi alƙawura daban-daban wanda ba lokacin da za a karanta abin nan wannan.
Mm. Akai sun.
So wannan dai abin da ya sauka kenan malam, ban sani ba ko
Mm. To, malam, maudu'in namu na da faɗi da yawa.
ƙwarai kuwa
Kamar yadda na yi bayani a farkon shirin, sai dai mu kamfaci ƙwarai da gaske mun ba.
ba mu ɗauko kan maganar nasara ba da abin da ya shafi a takaita.
To amma dai insha Allahu da fatan wannan shirin da muka yi ya ɗan haskaka mana yadda za mu ɗan yi mu'amala da waɗanda suke da saɓani da mu.
Suka saba mana a ra'ayi.
Jama'a masu kallon mu da saurare, a nan za mu tattara inamu inamu dangane da lokacin da aka ɗiban ma filin ya kai ƙarshe. Muna gode muku dangane da jimurin kallo da saurare da gudunmuwa da kuka bamu a wannan shiri har gashi shirin ya kai ƙarshe. Kuma muna fata muna sa ran ku sake kasantuwa da mu a sauran ranakun da suka rage a cikin wannan wata daga gobe har zuwa ƙarshen shi. Ana nan dai a cikin wannan shiri namu na Madubin Rayuwa, shiri da za mu riƙa ɗauko abubuwa daban-daban wanda suka shafi rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa sallam domin su haskaka mana rayuwarmu. Har wa yau muna gode ma injiniyoyinmu wanda suka ƙoƙari wannan shiri ya tsayu har ya fito muka kalle shi haka, irin su Malam Taha Muhammad Bashir da su Malam Hamza Ali da Malam babban injiniyan Murafe Al-Ansari. Da haka muke muku fatan alkhairi, muke muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
سيرة المختار نور كيف لو يدرون سطرا، لو دروا من أنت يوما استزادوا منك عطرا. أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى.
Ya za su
حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا.
Ya za su Ya za su Ya za su Menene za su ce tambaya? Kaga wannan
سيرة المختار نور كيف لو يدرون سطرا، لو دروا من أنت يوما لاستزادوا منك عطرا.
ya Kaga akwai hanyoyi Muhimmanci.
قطرة منك فيوض تستحق العمر شكرا.
Mutum ya saurari saƙo sai ka bari matuƙar muhimmanci, to ya kasance an tanaji namba kawai, sai a ce wannan za su kira Sai a ce sai a ce yawwa, ga wata namba ga ta nan, ga
يا رسول الله نحري دون نحرك أنت أحرى. أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى. حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا.